Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 30. Idan mami na faɗa min rashin kunya da yarinya ke mata, wani lokacin har mamaki nake wallahi. A fuska ba za ka ce ita ta yi ba. Amma da zarar na tara rashin kunya da ta min da naje gidansu, sai na yadda. Amma dai ba kama gaskiya, yarinya da ido so silent. Kuma kullum sai ta bani headache saboda ta rana min mahaifiyata. Allah ya kyauta, to ka dai ji tsoron Allah. Wani kallo Akram ya watsa masa na ƙasan ido, Nawaf ya ce, "Ato, ni dai gaskiya na faɗi." Kallo mai kama da harara Akram ke jifansa da shi. Nawaf na dariya yana cewa, "Sai wani jefa min harara kake, ni dai babu ruwana, nan gaba ka faɗa tarko mu sha mamaki." Fillon kujera da ke kusa da Akram ɗin ya ɗauka ya maka wa Nawaf ya furta, "God forbid, over my dead body." Dariya Nawaf ya kwashe ita irin yadda yake kule Akram ɗin can ya ci serious, ganin yadda Akram ɗin ya haɗa giran sama da ta ƙasa ya ce, "Dan ya jikin yarinyar hafkara bata ji mata rauni ba?" "Ban sani ba," Akram ya faɗa a taƙaice. Dan murmushi Nawaf yayi suka canza topic. Nawaf da Akram sun daɗe suna tattauna har masu gyaran gidan suka iso. Kusan komai na falon suka sauya shi dan shine aikin kamfani, idan mutum na buƙatar a canza masa komai na gida sai ya kira su su yi decorating komai na gida. Kiran sallah magriba sa suka ficewa daga gidan zuwa masallaci har da masu aikin. Ta ɓangaren mami, bayan Nawaf ya fita, har lokacin Kara na kukan gissa cikin shakakkiyar muryar ta ce, "When za mu yi aure da Akram? I'm tired of all this, mami. Kisa Akram ya saki yarinyar nan mana ya aure ni. For God's sake." "Don't worry, my daughter, soon zan ji da komai. Okay, ina jiran abban sai warke ne sai mu magana." Kara da ranta ya ƙololuwa ɓaci ta ce, "Ya sha ba zai warke, duk ina zaune ina jiran sai warke. Ina ganin love da wannan yarinyar mai siffar mayu. Ni dai mami, a san abin da za a yi kawai. Mu auren mu kawai kafin abba ya warke, tunda Akram ya auri zaɓin sa. Ba zai yi complain ba. Ko da ya warke ya ga mun yi aure. Zaman jiran abba ƙarin jinkiri ne, kuma yana iya ƙin amincewa da ni. Tunda baya so na, na rasa love, mami. I'm gonna die." "It's okay, my daughter, za mu san abin ya kafin abba ya warke. You need some rest. Tunda dare yayi ki kwana anan, bai kamata ki koma gida yanzu ba cikin wannan mood ɗin ba." Jinjina kai Karata tana tunanin hanyar da za ta bi ta kashe Abba. Daga zarar ta kashe Abba hankalinta zai kwanta. Sai dai abin da Ikram ɗin ta yi yau ya nuna Kara Ikram ɗin mai ƙarfi ce da ƙwarin gwiwa. Sai dai ba ta tunanin kashe ta abu ne da zai bata wahala da zarar ta kauda Abba. Washe gari kamar yadda Ikram ta saba tashi hakan ta tashi bayan ta idar da sallah, tana zaune saman dadduma tana karatu Alƙur'ani kamar kowace safiya. Da sauri yake sakwa daga steps ɗin sanye cikin kakinsa, yana mai gyara zaman hularsa da uniform ta uniform ɗinsa. Masha Allah, Akram, he look breathtaking handsome cikin uniform ɗinsa. Jimmy yana sauraron muryarta. Dan taɓe baki ya tare da ƙarasa dining ɗin a tsatsaye break, dan yanzu san baya samun zama, aiki ya haɗe masa. Yayi nasa da kuma yana kamfanin Abba. Kai tsaye parking space ne fa driver ya ja mota suka bar harabar gidan. Mami ce ta shigo tana bin gidan da kallo yadda Akram yasa aka gyara komai tun jiya, an sauya komai na falon ya koma sabo fil. Cike da gadara da isa take kwala ma'aikatan gidan kira. Baki ɗaya suka fito falo kansu ƙasa. Ikram ta shiga kira cike da tsana. Ikram na fitowa daga wanka kenan, hijab kawai ta saka ta fito falon. Ganin ma'aikatan gidan ya ba Ikram mamaki matuƙa. Tarawar mai mami ta musu haka? Cike da ladabi ta ce, "Mami, ina kwana? Da ban kwana ba za ki gani? Well, ba zama ya kawo ni ba. Ina son shaida miki daga yau ke zaki dinga aikin gidan nan, sannan ki yi nawa. A matsayina na mahaifiyar mijinki. Dama ko a gida ke ke aikin gidanku. To ba zai yiwu ba ɗana ya dinga ciyar da ke baya more ki ba ta kowace hanya ba. Idan zaki zama mata, kina iya zama 'yar aikinsa shi da mahaifiyarsa." Mami ta faɗa tana mai ƙara haɗe rai. Jakarta ta buɗe ta ciro kuɗaɗe tana ba ma'aikatan tana cewa, "Na salame ku, duk sanda wani aiki ya taso zan neme ku." Godiya ma'aikatan suka mata duk da cewa ba su ji daɗin sallamar ba. To amma ya za su tunda ta kore su? Ficewa suka su duka su jiki babu ƙwari. Kallon sama da ƙasa mami ke jifanta da shi ta ce, "Daga yau ke zaki dinga aikin gidan nan. Kina ji na da kyau ko? Ba nan kaɗai ba, har da nawa, tunda na kori ma'aikata na. Kin ga gobe idan kin yi wa ɗana asara sai ki gyara da hannunki ko? Yar matsiyata." Shi da matsiyaci kullum burinsa ya ga bayan mai kuɗi saboda tsabar bakin ciki irin naki. Har kina ƙoƙarin naka samun surka ko? To Allah ya fi ki useless kawai. Mami ta gama magana ta fice har lokacin kan Ikram na ƙasa. Hawayen da ke magana idanunta ta share. Ita ina za ta iya gyara tangame mai gida irin wannan sannan ta haɗa da na mami? Ɗakin ta koma ta shirya cikin kayan da Safna ta sayo mata, cikin doguwar riga peach color mai hannun vest mai kyalkyali mai ɗan beza. Ɗaure gashin kanta ita ma tana ba kanta ƙwarin gwiwa akan ta daina damun kanta akan abubuwan da ke faruwa a cikin gidan nan. Sarƙarta da ke maƙale wuyanta ta shafa, tunanin Habib ne ya ɗarsa a cikin zuciyarta. Murmushi ta saki tare da rumshe ido ta furta, "Ya Habib, annurin zuciyata." Da sauri ta shiga gyara ɗakin tana kakkaɓe bedsheet ɗin cike da tunanin ya Habib ɗin. Har yanzu tana ji a cikinta wata rana za ta koma wa ya Habib ɗinta. Da irin wannan tunanin ta kammala gyaran ɗakin ta fito daga ɗakin. Falo ta shiga gyara duk da ba wani datti ba. Ta gyara ko ina ya fito fes, sama ta haye ta buɗe ɗakin Akram, ƙamshi da sanyin AC da hancinta. Lumshe ido ta shiga ɗakin, shi ma ba wani datti sosai.
Gyara ɗakin ta fes, ta canza bedsheet ɗin, ta shiga toilet ɗinsa. Toilet ɗin ma fes, babu wanda datti. Kuma na ɗakin nasa gaban sha'awa ne, sai dai shi mai ɗakin san ba shi da halin da za a yi sha'awarsa. Tsana Akram ɗin ke mata yawo a cikin zuciyarta, musamman idan tana daren jiya. Kowane lokaci, kowane daƙiƙa tsanarsa linkuwa take a cikin zuciyarta. Fatan ta ɗaya ranar da Abba ya warke sai ya raba aurenta da Akram ɗin. Toilet ɗin ta wanke fes, ya fita sai kyalle yake yi. Kyansa da ke kayansa da ke cikin basket ta kwashe, ta tara ruwa a bokiti, ta saka hannu ta wanke masa su fes. Cikin kayan ma singlet sun fi yawa da boxer, sai uniform ɗinsa na wajen aiki wanda ya cire jiya ta wanke ta matse. Ta fito daga toilet ɗin tana tunanin ina za ta shanya kayan. Ta window take leƙa farfajiyar gidan. Ta cikin ɗakin can bayan gidan ta hango igiyar shanya har ma da swimming pool a ta bayan wajen. Ya ƙawatu sosai matuƙa. Shi kansa abin shanya kaya ba igiya bace ba, wani abu ne na ƙarfe na zamani wanda ake gina gidan Turawa a fim. Wanda ake gani cikin gidan Turawa a cikin fim idan kana kallo. Da sauri ta fito daga ɗakin, kai tsaye wajen shanya ta nufa, tana shanya kayan tana ƙoƙarin barin wajen. Suka haɗu da Oga Salis, gaisa suka. Yadda ya ganta cikin farin ciki yau, haka ya masa daɗi. Sai ke tunanin sun fara samun zaman lafiya da Akram ɗin ne. Musamman yadda ga kayansa take shanyawa saman igiya, wanda dama ita ɗin ya kamata ta dinga kula da irin kayan. Cikin gida ta koma inda ta ga turarukan wuta a ji a falo, ta ɗauki burner ta jona a socket, ta zuba turaren wutan. Ya gauraye gidan da ƙamshi ko ina na gidan, ta bi shi da turaren wuta. Bayan duk ta gama aikace aikacenta na cikin gidan, ta wuce cikin gida kai tsaye part ɗin Mami ta shiga. Mami ɗin ba wani shi ma part ɗin Mami ba wanda ta ba. Falo ta fara gyarawa ya yi fes, sannan ta yi knocking ƙofar ɗakin Mami. Dan ƙasan maƙoshi aka ce mata, "Shigo." A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Mami na bakin dressing mirror tana shafa wasu mayuka masu ƙamshi da gyara fata a hannunta, da alama man gyaran fatar hannu ne. Dan Mami akwai gayu. Murya a raunane Ikram ta ce, "Na gama gyara falo, saura ɗaki." Sauke idanun Mami ta saman bed ɗinta inda Kara ke kwance, hannunta ɗaure da bandage da wanda ta ji mata da ta ji ma kanta jiya. Ita ma Ikram ɗin ɗago kan da dai gadon take kallo. Mami ta ce, "Ki jira har sai daughter ta tashi sai ki gyara ɗakin, dan ba zan so ki tashe ta daga bacci ba." Wani abu Ikram ta haɗiya mai ɗaci ta furta, "To," tare da ficewa daga ɗakin. Ta dawo falo, ta jima a falo zaune can sai ga Mami da Kara sun fito cikin gayensu, da alama ta unguwa za su kallon sama da ƙasa. Mami ta watsa mata ce, "Kina iya shiga ciki ki gyara yanzu, banda halin bera kuma." Jinjina kai Ikram ta tare da nufar ɗakin. Ita da Kara suna jifan juna da kallon banza. Tsafta gyara ɗakin Mami ya fita fes sosai, take jin gajiya a kowace gaba ta jikinta. Duk da tana aiki a gidansu, ba ta aiki kamar irin haka. Sosai ta galabaita, musamman yadda duka gidajen ke da girma da faɗi. Ta so ta shiga sashen Momi su gaisa, amma yunwa ta hana ta karasawa, dan sosai take jin galabaita. A hankali take taka cikin nutsuwa ta iso ƙofar gida. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar, kamshin sai doki hancinta. Neman nutsuwar ta ta rasa. Da ƙyar ta samu ta buɗe ƙofar, gefe ta ja ta ba sa hanya ta gaishe sa. Idan dutse na magana to Akram yayi. Ya wuce ta ya shige ciki, tana biye da shi a baya. Kamshi ne doki hancinsa mai sanyi daga kashe jiki sosai. Kamshin ya masa daɗi, yana iya cewa tunda ya siyo turaren wuta yau aka kunna sa. Duk da cewa yayi ciwon baki har ya gaji, amma ma'aikatan ba sa wani sawa. Yau dai kam sun yi abin kai gidan ma kansa sai ke ganin sa wani daban, ya fita sosai, yayi kalkal, sai walwali yake. Cike da gajiya ya haye sama cike da farin cikin abin da masu aikin suka. Yana shiga ɗakin sa nan ma ya sha mamaki yadda har bedsheet ɗin sun sauya ba kamar kullum ba. Da sai ya ce rage kayan jikinsa ya a gurguje don yana son zuwa asibiti. Toilet da ya shiga shi ma toilet ɗin kalkal kamar ka zuba abinci ka ci a kwamin wanka. Riƙe waist ɗinsa ya cike da mamakin wannan gyara haka. Lallai kam sun ji maganarsa. Bana suna son a ƙara musu albashi kenan. Ya daɗe a toilet ɗin, shower na dukansa. Ya raba hannuwansa jikin bango. Sai ke jin nutsuwa, musamman yadda toilet ɗin ke fitar da wasu siririn kamshi. Limshe ido yana mai shafa sumar kansa wanda take ɗauke da tulin gashin kansa. Shi kansa yana mamakin nishaɗin da ke ratsa kowane sassa na zuciyarsa. Kwarai yana ma'abocin son tsafta ne da kamshi yake jin duniyar sabuwa yadda aka gyara gida. Ya daɗe toilet ɗin sannan ya fito sanye da bathrobe a jikinsa fari sol. Bakin dressing mirror ya tsaya yana karewa kansa kallo. Shi kansa dressing mirror ɗin an jera komai gwanin ban sha'awa. Lotion ya ɗauka ya shafe a jikinsa. Shirya a cikin wata suit navy blue wanda ke ɗauke da shirt a ciki sky blue da navy blue ina tie the same color da suit ɗin. Ta kama jikinsa kamar dan shi aka yi kayan. Making his figure perfect. Wani wristwatch ya saka na kamfanin Gucci da wasu covered shoe black. Masha Allah, he look breathtaking. Ya bata fuskan nan, despite he look magical handsome. Wayansa da ke saman bed ya kwashe tare da ficewa daga cikin ɗakin. Wannan kenan. To ita ma wanka ta sake ta shirya cikin Pakistan pink mai ratsin white mai haɗe da mayafinsa. Sosai kayan sun mata kyawu suka zauna a jikinta. She look very beautiful and young and young. Turare ta feshe jikinta da shi mai kamshi wanda Sapna ta bata, baby pink color lipstick ɗinta ta shafa wa labbanta.
Yunwa ke damunta sosai, don haka ta sako falo domin sana kanta abin da za ta ci. Kicin ɗin ta shiga tare da ƙare masa kallo, tana tunanin da me za ta fara. Ƙofar da ke kicin ɗin ta ɗan buɗe inda take tunanin store ne, kayan abinci ne kala-kala, sai wanda ta zaɓa. Ganin lokaci ya ƙure mata sosai, ruwa ta ɗaura a gas, ta ɗaura noodles daidai cikin ta, don san bata tunanin dafawa da Akram ba. Dan tana gudun watsi irin na nasa. Minti kaɗan ta dahu, ta juya a plate, ta fito falo ta zauna tana tsakurar abincin. Ƙamshin turarensa ne ya karaɗe falon, wannan dalilin yasa Ikram ɗago kai, kallo ɗaya ta masa ta kau da kai. Ya yi kyau har ya gaji kamar shi ya kansa. Shi ɗin ma kallo ɗaya mata ya watsa, dining ya ƙarasa domin cin abinci. Dan sosai ya kwaso yunwa, ganin babu komai a dining ɗin ya fara ƙwallawa Nani kira. Ikram na jin haka ta miƙe kanta sunkuye ta ce, "Baki ɗaya ma'aikatan gidan ba sa nan, ni ke aikin. Idan kana buƙatar wani abun, ni sai na maka yanzu." Juyawa yana ƙare mata kallon ƙasan ido, kenan duk ita ta yi wannan abun aikin kamar jaka, ko da yake jakar ce. Ko masu aikin gidan su su biyu ke gyara gidan. A kausashe ya ce da ita, "Wa ya sa ki min aiki ko shishigi? Ni bana son aikin ki. Ko da iri ne ki riƙe, bana so. Sau nawa zan faɗa miki bana son ki, bana ƙaunar ki? Haka zalika duk abin da zai haɗa da ke bana son shi. I hate you, Ikram, more than how you think, because you are evil." Ikram da kanta ke ƙasa tana wasa da ƙasar rigar ta, hawaye na gangaro mata a fuskarta. Bakinta na rawa ta ce, "This is mommy decision. Ta sallami masu aiki duka. Me yana wato a ciki?" Ikram ta faɗa kanta a ƙasa, sautin kukanta na fita. Akram na jin haka ya fice tare da buga mata ƙofa har sai da ta razana. Tun a falo yake kiran mami, da sauri ta fito daga bedroom tana cewa, "Yaro na, lafiya? Me yake faruwa ne? Ba dai kai da shashashan yarinyar nan bace ba ko? Dama na sani dole ne ta yi shirme." Kamar daga sama mami ta ji ya ce, "Mami, me yasa zaki sa yarinyar nan aiki? Mai za ta iya? Gidan na ya mata girma da yin aiki, sai ka ce jaka." "Oh, ta faɗa ma kenan. Kar ka wani damu kanka. Ai yau na je gidan naka, mun zauna tare mun tattauna da ita. A yanzu mun fahimci juna, duk da cewa ba wani can ba. Ina tunanin nan gaba kaɗan kila ta yi abin kirki. Ta gaji da zaman ne na shiru, ta saba gida da akwai aiki, tana damun tana son ladar mijinta. To ni yaya zan yi ne yaro? So da ke ka nuna, so kake ka nuna mata bana so, ko ke nuna mata bana so, ko kuma ina bayan ka? Ban nuna mata. To a hakan ma ta nuna ta tsane ni, balle kuma na nuna babu ruwana a cikin wannan harkar taku, kaga abin ai sai ya ƙara muni ko? Ni kam bana son aikin nan. Na tsani ganin ta mai, me yasa zaki haɗa ni da ita? Ni fa bana son haɗa komai da ita, in fact ma ko ganin ta bana son yi. Laura ya kawai nake da wasu mayan idanuwanta da kallon su bana iya. I don't like her, she's annoying." Zai fi maka kyau ka barta ta ci gaba da aikin, tunda ta gwada tana so, kuma ta zauna bata aikin komai, ta zauna bata aikin komai bayan kai din bata gaban ka, ai gara ka more ta ko wajen yi ma aikin ne ko? Mami, ya isa mana, zo ka zauna ka ci abinci, na lura da yunwa a tattare da kai. Sauran maganar ma ta daga baya ko? Jan hannunsa mami ta zauna akan dining da kanta sabon nasa. Tuwon shinkafa miyar egusi ce, sai dai a lokacin fuskarsa babu walwala. Wannan hukunci na mami baya so, saboda yarinyar na matsa masa da idanunta. Har ya kammala cin abincin ba wani walwala a tattare da shi. Gani yamma ta kai, Ikram ta kwaso kayan Akram bayan gida. Tsintan kanta da son zama a wajen, musamman yadda grass carpet ɗin wajen yayi kyau lif kore sharshar da shi. Haka su ma korayen bishiyun da ke wajen na ƙawa ne da ke ne. Fararen tantabaru na tashi suna sauka. Waje ta samu ta zauna can gefe ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen. Iska mai sanyi da daɗi ke ratsa wajen, mai shiga rai da sa natsuwa. Lumshe da ta tare da sauke nan nauyi ajiyar zuciya. Hakika ta ji wani abu mai nauyi da ke zuciyarta ya ragu, tunanin gida ne ya kama ta. A zahirin gaskiya za ta so ta ji muryar mama da baba, haka muryar Jidda da ya Umar, uwa uba kuma ya Habib. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka wanke mata fuska. Hannun ta sa tana mai share hawayen da ke wanke mata fuska. A hankali ta ciza laɓanta tana tunanin yadda lokaci ɗaya ta zama marainiya, ba uwa ba uba, haka babu wanda ya damu da damuwarta. Ita kaɗai ke komai nata, babu abokin shawara. Miƙewa ta tsaye tana mai gyara mayafin da ke kanta, hannunta na ɗaya a ƙirji, tana zagaye wajen a hankali tana miƙe ƙafafunta. Jin duniya take cike da kunci, me yasa duniya za ta juya mata baya lokaci ɗaya haka? Ana ta kasance cikin farin ciki, babu mai son ɓacin ranta, kowa gidansu na ƙoƙarin faranta mata. Amma sai gashi lokaci ɗaya komai na rayuwarta ya sauya, ta koma yini kuka kwana kuka. Ganin Magrib ta kawo kai, ta ƙarasa ta kwashe kayan Akram ta shige cikin gida. Ɗakin ta wuce ganin kamar lokacin sallah zai ƙure mata. Saman bed ta aje kayan ta faɗa toilet, kama ruwa ta tare da ɗauro alwala, ta yar madaidaiciyar hijab ɗin da ta saka ta gabatar da sallah. Tana nan zaune saman da duma tana lazumi har aka kirawo isha'i. Miƙewa ta gabatar da sallah, bayan ta idar ta linke kayan tsaf ta fito daga ɗakin ta domin kaiwa Akram kayan sa a bedroom. Zaune yake saman bed ɗin da takardu a gabansa tare da laptop kiran kira kamfanin Apple. Babu riga a jikinsa, daga shi sai three-quarter black fresh neck skin ɗinsa buɗe, jikinsa murɗaɗɗe, six packs ɗinsa duk sun kwanta lublub akan fatar jikinsa. Dan ɓareren tattoo ɗin hannunsa ya fito sosai.
Kin nasa sai glow yake ta duk sanyin AC da ke ratsa ɗakin, hakan bai sa ya damu da ya sanya riga ba, saboda shi mutum ne mai son sanyi. Hannunsa na riƙe da glass cup na wine wanda ya sha ƙanƙarori a ciki. Duk tana cike da tsoro da fargaba, hakan bai hana ta knocking ƙofar a hankali ba. Ɗauke da kayan Akram a hannunta. Ƙara knocking ƙofar ta a karo na biyu. Dan dago kai yana kallon ƙofar, kasancewar a rufe take. Miƙewa ya tsaye tare da ƙarasawa bakin ƙofar, ya murɗa hannun ƙofar. Idanunsu da suka faɗa cikin na juna. Ikram da ke tsaye bakin ƙofar, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa kif kif kif. Ganin sa babu riga ya mata rumfa a tsaye. Dan tsirin tsaki ya saki riƙe da handle ɗin ƙofar har lokacin yana tsaye a kanta. To anan za mu tsaya, sai ku.